Sadiya Haruna aure. To wallahi ni ne nan ma zan fara bidiyo in fara gaya wa duniya. To jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, albishirinku, gobe ne fa. Eh, gobe ne, yau daren Juma'a, gobe Juma'a Sadiya Haruna za ta angwance da wane ne? Da G Fresh. Gaskiya wannan haɗin yayi. Kun san abin da ya ban mamaki ne? Da na kalli hotunan su ko wannan hotunan da suka yi na wannan, kawai sai na hango da na duba fuskar Sadiya, na duba idanuwan G Fresh, kawai sai na ga har wani kamanni suke. Kun san aka ce wai idan so ya so, za ka ga kawai kun rikice, ya ake ta, kun rikide, kun rikide, yau kun rikide, kun koma kuna kama da juna. So gaskiya na taya ku murna. Jama'a, ku fito kanku da kwarkwata, ana gayyata ku bikin Sadiya Haruna da kuma G Fresh Al'amin gobe kenan fa, gobe bayan sallar Juma'a. Kuma Sadiya Haruna, yanzu magana nake gaya muku, Sadiya Haruna tana hanya za ta tafi ina? Za ta je Saudiya. Allah Ubangiji ya kai ki lafiya. Sannan kuma jama'a, kun ga irin abin da ake gaya muku, yanzu ne lokaci ne na magana aure. Aure ba zai iya hana ki abubuwan ki ba. Za ki auren ki kuma kina kasuwancin ki, kina abubuwan ki, in kin tabbatar da za ki riƙe mutuncin ki. So gaskiya ina baku shawara mata, ku garzaya kowace ta je ta samu miji, ki auren ki. In kina da kasuwanci, kina zuwa shago ki ci gaba, in malama ce ma ke, ki ci gaba da karantar da yara, ba zai hana ki ba.
So, we're about to go. Nigeria, bye bye.
So kamar yadda kuke gani wannan, A ƙarshe zan baku shawara, amarya da ango, watan Sadiya Haruna da kuma G Fresh.
Mu je mu sha.
So kun ga yanzu ko? Kun ga yanzu, a yanzu ne wani bakin cikin shi zai tashi, a yanzu ne wata hasada ta za ta tashi a kanku. So a ƙarshe zan baku shawara, amarya da ango, watan Sadiya Haruna da kuma G Fresh. So kun ga yanzu wannan auren da kuka yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, a yanzu ne wata hasada ta za ta tashi a kanku. A yanzu ne wani ɗan bakin cikin zai fara bakin ciki da wannan auren da kuka yi. So don haka sai kun toshe kunnen ku, ku zama kaman bebaye, ku zama kaman kurmaye, ku zama tamkar ana busa a kunnen bebe, tana shiga ta kunnen dama, tana fita ta hagu. Domin da abin da ka zo yi za ka yi na alkhairi, to a lokacin za ga wani ya fara hasada. Bai da bashin ka, lokacin da can kuke wahala ku kuke soyayya ku, bai sani ba, sai da ga za ku yi aure zai fara faɗin wasu kalamai. So don haka Allah Ubangiji ya bar zaman lafiya. Jama'a, muna gayyata kowa da kowa. Ni ma ina nan zuwa wannan biki. Ai wannan biki namu ne, ya zama dole. Kai dota na za ta yi aure Sadiya Haruna, a ce ba zan zo ba, a ya zama dole. Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya. Allah ya bada zaman lafiya. Jama'a, dan Allah dan Annabi ku taimaka daren Juma'an nan, duk wanda ya je sallah, muna bara addu'a Allah Ubangiji ya sa wannan auren su yi shi har tsufa kamar yadda iyayenmu suka yi da wannan ɗinmu. Allah ya bada zaman lafiya. Jama'a, sai an jima. Kuma shi ɗin bidiyon nan dan ya je ko ina kowa ya gani. Sai an jima.